Rundunar 'yan sandan ta jihar Kaduna ta bayyana nasarar damƙe matasan su biyar ne, waɗanda ta bayyana ana zargin su ne da ƙwarewa gurin satar motocin mutane a cikin garin Kaduna da kewaye. Kamar yadda kakakin rundunar 'yan sandan ya bayyana mana, ASP Jalige Muhammad ya bayyana ya zuwa yanzu sun yi nasarar samun motoci guda bakwai a hannunsu.
A makon da ya gabata, rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta yi nasarar cafke matasa guda biyar da ke addaban cikin garin Kaduna da kewaye wurin kwacen motocin mutane da kuma sace motocin mutane idan sun ajiye. So da farko mun kama masu laifi guda biyu cikinsu. Daga baya bincike ya ayyana mana muka kama mutum uku, wanda wannan shi ya yi making ɗin shi zuwa mutum biyar. Har ila yau bincike ya kai jami'an tsaronmu sassa da dama na ƙasar nan, inda muka yi nasarar kwato motoci guda bakwai wanda an sace su ne a cikin garin Kaduna da kewaye.
Haka su ma waɗannan matasa da ake zargi da satar motocin, ga bayanan da suka yi mana dangane da hanyoyin da suke bi da kuma dabarbarin da suke bi na raba mutane da motocin nasu.
Sunana Gamba Musa. Ana kan tuhuma na akan motoci da nake karɓa na sata. Sa'annan kuma akwai motan tan da na aka taɓa fita da ni aiki can gaba da Zaria LE muka karɓa.
Ta yaya kuke karɓan motan?
Eh, shi ne na wannan ne na fara zuwa. Iyakaci an bi shi mai motan yana tafiya, aka mai double keto haka, sai aka kara mai mota, sai ya gane dai ina barayi ne dai wa'innan, shine ya hau U-turn ya faka motan ya fita ya batta.
Sunana Aliyu Abubakar. Ana tuhuma na ne da satan mota.
A ina?
A Kaduna.
Wacce unguwar?
Barnawa.
Tun yaushe ko kuma motoci nawa ake tuhuman ka da sata?
Duka an kama ni da su, guda biyu ne.
Ya aka yi abin?
Mutumin ne yana taɗi a ƙofar gida ya maka je a mashin muka ansa.
Da ya kuka karɓi motar?
Mun je ne da bindigan mati da adda. Sai muka ce mai ya ba mu makulli, muka ansa. Sai muka hau mashin, sai wanda zai ja motan yawo ya wuce.
Sai dai ɗaya daga cikinsu ya bayyana mana cewar shi ake aiki a duk lokacin da aka samu irin wannan mota ta sata.
Sunana Abubakar Abdullahi.
To kai menene naka a cikin?
Eh, ni in sun kawo moto suke kira na, in sun zo Abuja Junction ya ce in zo in ansa. To idan na zo sai in ansa moto, sai in kawo mai mota. Sai a yi ciniki, sai ya ban kuɗin in je in kai musu.
Satan motoci na ɗaya daga cikin abubuwan da ke damun al'ummomi, musamman a cikin garin Kaduna da kewaye, wanda rundunar 'yan sandan ta bayyana cewar ta tashi tsaye domin ganin cewar ta magance irin waɗannan matsaloli da suke ci ma al'ummomin tuwo a ƙwarya. Haruna Ibrahim Nasarawa.